Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 150, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya kawo ziyara da kansa babban masaukin baƙi da aka sauke su ɗaya Ururu. Zan so na ga fasahohin da ake sarrafawa da wannan idanuwa naku. To amma yanzu ina ganin ba mu da wannan lokaci. Kamar yadda na gaya miki, na yanke shawara. Kamar yadda kuka ce kuna son yawon buɗe ido, na amince zan ba ku dama ku yawon buɗe ido. To amma kuma sharaɗi na farko shine dukkanin inda za ku je dole ne za ku kasance tare da mutane na. Ba na son wani surutu ya fara kewayawa akan na bar mutane suna shigowa daga bayan teku, balantana ma har ragowar 'yan uwana su yi amfani da wannan su ɓata sunana a babban birnin Wilberforce. Sharaɗi na biyu kuma, wannan ya zama shine na ƙarshe. Idan dai za ku dinga kawo min makami, ya zama kun zo da wani sharaɗin ba wannan ba. Yau da gobe idan kullum ana ganin wasu mutanen na daban suna zuwa yawon buɗe ido, tabbas ba zan iya tsame hannuna daga zargi ba. Duk yanayin yadda za mu yi mu juya bayanin, dole ne labari zai dinga kewayawa cewa ni ne nake kawo mutane. Da fatan za ki fahimce ni. Tun kafin su zo Ahmad ya yanke wannan shawara. Ɗaya Ururu bai san iyakacin adadin izzarta ba, to amma yana ji a jikinsa cewa kuma me ta taka ba ta da ƙarfin da za ta iya kawo masa wata babbar illa. Daɗin daɗawa kuma da ita ne kawai da mutum huɗu. Su su biyar dai, ko ma menene zai faru, Ahmad yana ji yana da ƙarfin da zai iya biyar da su kan layi. To amma me zai faru idan Ururu suka fara kawo manya wanda suke samanta? Ko kuma ma ire-iren waɗancan mutane da ake kira da tasu'a. Da Ururu shiru ta ɗanyi tsawon lokaci kafin na daga ƙarshe ta gyaɗa kai. Sai dai kuma wannan karan babu alamun murmushin a kanta. Kana gani ka san cewa sharuɗan guda biyu ba su yi mata daɗi ba, to amma Ahmad bai damu ba, dama ba so yake abin da za ta ji daɗi ba. Kafin ya tafi, Ahmad ya gabatar masu da Nusi, ya kuma bayyana musu cewa ita ce za ta dinga bin su dukkanin wajen da suke so su je yawon buɗe ido. Idan ma wani abu suke so ko kuma suna so za su fita daga garin, to dole ne za su nemi Nusi su fita tare da ita. Idan ku suna cikin garin, ita ma Nusi dole tana buƙatar lokaci da za ta je ta wasa izzarta, saboda haka za ta iya sa wani daga cikin deba ya dinga kula da su. A wannan rana Ahmad bai samu kwanciyar hankali ba sai da ya tabbatar ragowar waɗancan takubba guda tara sun faɗo hannunsa. Ragowar kuma a zahiri Ahmad bai damu da su ba. Ko a yaƙin da aka yi a baya, wannan takubba da suka karɓa ba wani canja akalar yaƙin su kai ba. Sun taimaka tabbas, to amma kuma dai a ƙarshe wannan takubban guda biyu su kaɗai ne takubban da za su iya canza akalar yaƙi, kuma su kaɗai ne a matakin izza Ahmad suka ja hankalinsa. Bayan Ahmad ya samu nutsuwa ya dawo, shiga ya fara samar da maganin niƙa ta hanyar amfani da system. A halin yanzu maganin da ya fi buƙata su ne na ƙarin ƙarfin izza da kuma magani na ƙarin ƙarfin ƙashi, ba don komai ba saboda dai ya amfani da su akan waɗannan takubba. Za ka iya cewa dukkanin takubban ba wasu magani da yawa suke buƙata ba kafin dai su kai ƙololuwar ƙarfinsu. Saboda haka nan da nan Ahmad ga baki ɗaya ya gama haɗa takubba, dukkanin guda 10 ya jere su a gabansa, ya tsaya yana kallon su. Akwai rata ta kimanin rabin mita tsakanin kowace takobi. Ahmad ya mai da su kamar wasu kaya na musamman wanda ake sawa domin a je a kalla a gidan tarihi. Daga wannan hannun sai ya dawo ya zo wannan hannun. Kawai kallonsa yake yana annishuwa a cikin ransa. Yanzu kawai abin da ya rage a samu mutanen da zai ba wa waɗannan takubba. Tabbas Nusi tana daga ciki, A'i tana daga ciki. Ya kamata ya ba wa alƙali, to amma kuma alƙalin ne dukkanin wani abu da ya shafi na harkar izza ma Kamar alƙalin baya son ya sa hannu a ciki. Wataƙila hakan yana daga alaƙa da yanayin yadda aka raina alƙalan a gidan Wilberforce. Duk wani abu na izza ba a son sa hannu a ciki. Ba kuma wai don ba su da izza ba, Ahmad yana ji a jikinsa tabbas ma'abota izza ne. Amma kawai harkar gudanar da gidan aka yarda su yi, ragowar abubuwa na izza kuma akwai masu kula da shi. Wataƙila hakan ne ya sa alƙalin baya shiga al'amura dukkaninsu da suka shafi na wasa izza. Nan da nan Ahmad ya yanke shawara babu alƙalin a ciki. Duk da haka dai zai rage akwai takubba guda bakwai kenan. Bayan ɗan tunani Ahmad ya yanke shawara. Idan akwai wani daga cikin mutanensa da ya bajimta, misali mutane irin su Kwamanda Sulaini kafin ya tafi, da tabbas Ahmad zai bashi wannan takobi. To amma ɗaukan irin wannan takobi ya bayar ba tare da mutum ya yi wani hoɓɓasa ko kuma ba tare da mutumin nan ya kasance na musamman mai amfani da maganinnika irin na ƙarin ƙarfin jiki irin na Sunusi ba, zai zama kawai asara ce. Wasu ma ba lallai suna da ƙarfin da za su iya sarrafa takobin ba. Daɗin daɗawa, barin takubban a hannunsa za su yi masa amfani. Ba don komai ba kuwa saboda dai kasancewar waɗannan takubba ba wai takubba ba ne da za ka iya ci gaba da amfani da su har abada. A bisa ƙiyasinsa, kowacce daga ciki bayan an kai wani adadi na sara, gabaki ɗaya maganin da aka sa a jiki zai ƙare. Kuma idan dai har kana so ka yi amfani da ita, to dole ne sai ka zuba izzarka, daga lokacin amfanin takubban zai yi matuƙar raguwa. Saboda haka dai akwai matuƙar yiwuwa Ahmad zai iya ajiye ma gabaki ɗaya takubban a cikin jakar tsafinsa. Daga zarar yana amfani da wannan, ƙarfin jikinta ya ƙare, zai iya mayar da ita cikin jakar tsafinsa ya ɗauko wata. Ta haka za ka iya cewa zai iya fafatawa tsawon lokaci ba tare da ƙarfinsa ya ƙare ba. Saboda haka dai a taƙaice ba wai sauri yake maza maza ya bayar da takobin ba. Da daddare da misalin ƙarfe 8, Ahmad ya sa aka kirawo masa Ai. A'in tana nan, abin mamaki tuni ta riga ta kai ƙololuwa wajen ƙara ƙarfin tsokarta. A halin yanzu tuni ta fara ƙara ƙarfin ƙashinta da ragowar maganin da Ahmad ɗin ya bata, kuma ta kai kaso 29. Wani abu da ya ja hankalin Ahmad shine tuni wannan mace da take gabansa ta haura kaso 40. Idan zai iya tunawa, a lokacin da yake ƙara ƙarfin ƙashinsa ya maƙale a kaso 39. Daga nan ya ƙi motsawa har sai da ya je suka fafata da aljana Shema. Kuma har yanzu Nusi bata kawo wannan matakin ba. Lokaci na ƙarshe da suka haɗu da Nusi, ita ma tana maƙale ne a kaso 12. Amma a halin yanzu wannan mace da take gabansa mai suna Ai tuni ta haura kaso 40. Da dukkan alamu shi ma maganin yana da zaɓi, kuma ya fi zaɓar jikin Ai a kan nasa da na Nusi. Sau nawa ƙasusuwan jikinki suka karairaye? Ahmad ya tambaye ta. Yana so ya ji shin juriya ce da kuma rashin jin zafi ya sa wannan mace da take gabansa take samun ci gaba da yawa, ko kuma dai akwai wani abin na musamman. Sau 8, in ji Ai. A zahiri tun daga lokacin da ta fara har ya zuwa yanzu adadin bai ma kai sau 8 ɗin ba, idan dai ana magana ne akan karairayewa sosai. Bai fi lokaci kawai ƙafarta ce za ta ɗan karye ba ko kuma hannunta, amma dai a ce jikinta gabaki ɗaya karere so uku kacal ya faru. Shi ku Ahmad 8 ɗin ya yi masa masifar kaɗan. Ahmad yana tuna cewa kafin ma ya kai kaso 5 jikinsa ya karere sama da sau 50. Tsananin zafin da ya ji kuwa ba ma ya son ya tuna. Ahmad cije haƙora yi, fuskarsa ta fara yin shuɗi saboda tsananin takaici. Tabbas sistem ɗin wariyar launin fata yake nuna masa. Bayan ɗan lokaci Ahmad bai ce komai ba, kawai ɗebo wani maganin yi ya kuma danƙa mata kafin da ya sallame ta. Ba ma ya son su ci gaba da tattaunawar, takaici ya ci gaba da shiga cikin ransa. Bayan ta fita a take sa aka kira masa Nusi. Idan bai sa hannu ya taimaka wa Nusi ba, akwai yiwuwar Ai za ta wuce ta sosai da sosai. Bai bayyana mata matakin da Ai take kai ba, kuma ita ɗin ba ta iya gani tunda dai ba ta da sistem ɗin.
Kai tsaye Ahmad ya sa ta tsaya daga jikin bango, ya kuma dunƙule hannu, ya ƙaddamar da ƙarfin ƙashinsa da tsokarsa, ya kai mata naushi daidai saitin ƙirjinta. Nusin ta yi tunanin kaucewa, to amma kuma a ƙarshe ta gane abin da yake ƙoƙarin yi. Hannunsa yana sauka akan ƙirjinta, ga baki ɗaya ƙasusuwan wajen suka rididdige, haka na bayanta. Kafin ma ya janye hannunsa, tuni ta sume a wajen. Ahmad kawai girgiza kai, ya san cewa irin zafin da za ta ji a yanzu ya ninninka wanda a ce system ɗin ne. To amma kuma wannan ita kaɗai ce hanya da zai sa ta maza ta ƙara ƙarfin ƙashin nata. Idan ba haka ba, akwai yiwuwar ta ɗauki sama da shekara tana abu guda ɗaya. Daɗin daɗa, adadin yawan maganin da ya bata ya ma haura na A'in. To amma ya aka yi A'in ta zo ta wuce ta? A'in da sai bayan da suka dawo cikin gari tukun sannan ta fara ƙara ƙarfin ƙashin nata. Ganin cewa za a ɗauki lokaci Nusin bata farka ba, Ahmad ya ɗauko Irish ya tura alƙali saƙo cewa a ƙara yawan deban da suke kula da waɗancan mutane masu baƙaƙen idanuwa. Bayan kwana 3 Nusi ta farka. A wannan lokaci tuni ƙarfin ƙashin nata ya ƙaru, kuma ƙaruwar ba kaɗan ba. Da kaso 10 da take kai a halin yanzu ta dawo kaso 35. Ahmad bai tsaya mata dogon bayani ba, ita ma za ta ji a jikinta yanayin ƙarin ƙarfin da ta samu. Kawai hannu ya miƙe ya riƙe hannunta, ya kuma ɗaga ta gabaki ɗaya, ya buga ta da ƙasan ɗakin. A take jini ya feshi daga bakinta da hancinta da kunnuwanta. Kafin ma ta ƙarasa dira ƙasa, ta daɗe da sumewa. Sai yanzu Ahmad ya fuskanci cewa akwai maganin da yawa ta haɗiye shi ya taru a cikin jikinta. To amma kuma ya ƙi bin ƙasusuwan nata ya ƙara mata ƙarfi, ba don komai ba kuwa saboda dai kasancewar maganin ya fi ƙarfin jikin nata. Saboda haka ko da system ɗin ya yi ƙoƙari ya rugurguza ƙasusuwanta, duk da haka maganin ba zai shiga saƙo da loko na ƙashin ba. Kusan sak irin abin da ya faru da Ahmad kenan sanda ya kai kaso 39, sai da ya fuskanci waccan aljanar ta rugurguza ƙashinsa tukun sannan ya samu ya haura wancan mataki. Da ƙarshe kuma ya koma yi wa kansa da kansa rauni. A wannan karan sanda Nusi ta farka kwanaki sun wuce, to amma kuma ƙarfin ƙashinta ya ƙaru har zuwa kaso 67. Ahmad yana niyyar ƙara kai mata hari, to amma kuma ta ɗaga hannu cikin saranda. Dole tana buƙatar lokaci ta watsake ta ɗan ji sauƙi a jikinta. Kafin ma ta nemi wani izini, maganin kuzari ta fara ɗiba tana afawa a baki. Duk da yake a halin yanzu zafin da take ji ya tafi, to amma har yanzu yana nan yana kewayawa a cikin ƙwaƙwalwarta. Tana jin raɗaɗi a dukkanin saƙo da loko na kowane ƙashi a jikinta. Wannan ita kaɗai ce hanya, idan ba haka ba kuwa kina zaune A'i za ta zo ta shiga mataki na gaba. Amma babu damuwa, kina buƙatar ki huta, za ki iya tafiya bayan kwanaki idan kin samu nutsuwa sai ki dawo. Ahmad ya kaɗa hannu ya kuma juya zai tafi. Abin da bai sani ba shine magana A'i da ya kawo ta kaɗa mata hankali. Ba dan kuma ba kuwa saboda ita ma ta fara fuskantar cewa saurin da A'i take yi tabbas ya wuce nata, duk da yake bata san haƙiƙanin iyakacin inda A'in take ba, to amma dai tana ji a jikinta akwai matuƙar yiwuwar A'in ta ma wuce ta. Yanzu na shirya, yanzu yanzu mu ci gaba kawai. Nan da nan ta danne zuciyarta ta kuma daki. Ahmad ba tare da ya jiyo ba murmushi yayi. Dama tun can ya riga ya san cewa zarar ya kawo magana A'i, Nusin za ta dake ta kuma manta da dukkanin wani zafi da take ji. A yana sane ya magana. Tun daga wannan lokaci shugaban da kuma mabiyar tasa suka ci gaba da shiga halwa izza irin wannan yanayi. Ahmad ya ma manta so adadin lokaci nawa ya amfani da dukkanin ƙarfinsa na kilogiram 5,000 ya tsinke ko dai ƙafa ko kuma hannu na Nusi, kafin dai ya bata kwanaki ta farfaɗo su kuma ɗora da mataki na gaba. An kai kimanin wata guda ana abu ɗaya kafin dai daga ƙarshe Ahmad ya ji muryar system ɗin a cikin ransa cewa Nusin fa ta kai ƙololuwan matakin da za ta iya kaiwa a yanzu na ƙara ƙarfin ƙashi. Da za ka kalli Nusi, aƙalla ba a ƙasar ba, nauyin jikinta ya ragu da sama da kilogiram 20. Ta rame ta bushe saboda tsananin wahalar da ta sha a tsawon wannan lokaci, to amma kuma idanuwanta suna nan cike da haske da kafiya. Ko kaɗan ba ta niyyar fita daga cikin wannan ɗaki na horo har sai ta kai ƙololuwar matakin da take kai a yanzu. Ta ɗaga hannunta ta kalli sangalalin hannun yadda ya rame, wai kuma a haka ma wai fadan ma kullum ana shigo masa da abinci ne kala-kalan namun dawa wa'adin deba da suka riga suka kamo suka tara har yanzu ba su ƙarar da su ba. Ba da ban haka ba da wataƙila a halin yanzu ta zama ƙashi da rai. Za ki je ki huta, jikinki ya saba da wannan sabon ƙarfin da kika samu, ko kuma kai tsaye za ki shiga mataki na gaba. Ki sani cewa mataki na gaba akwai yiwuwar ya fi wannan zafi. Nusi ta ɗan yi jim tsawon lokaci kafin ta dake. Yanzu yanzu mu ɗora da mataki na gaba. Ina ganin ai shine mataki na ƙarshe ko? Ahmad ya gyaɗa kai. To amma bai yi mata bayanin cewa a wannan mataki zobe-zobe ne zai bayyana a kewayen zuciyarta ba, kuma kowane zobe kusan mataki ne nasa na kansa. Ba ta buƙatar ta san wannan a yanzu. Magani guda biyar kawai masu launin jini Ahmad ya fito da su ya miƙa mata. Ta zauna ta tankwashe kafa ta kuma jefa maganin nukan cikin bakinta. A take gabaki ɗaya jijiyoyin da suke hannunta na dama tun daga kan kafaɗa har zuwa 'yan yatsu suka kumbura, suka barɗan barɗan, kuma ba su daina kumbura ba, suka ci gaba da kumbura. Bayan dogon lokaci jijiyoyin fashewa suka yi, jinin jikinta gabaki ɗaya fara zuba. A lokaci guda kuma dukkanin ragowar sassa na jikinta su kuma bushewa suka yi, suka kame, kai ka ce sun shekara 1000 a wannan lokacin. Irin da yanayin sak yadda Ahmad ya fuskanta a lokacin da ya hau wannan mataki. Sai da kuma Ahmad ya riga ya gama tana da kuma yana da maganinsa na ƙarin jini. Kawai miƙa mata, sannan kuma bayan nan ya bata magani na kuzari wanda zai warkar da hannun nata. Saboda ƙarfin da ta samu na ƙarin ƙarfin fatarta da kuma tsoka, har da kuma ƙashin nata ya sa 'yan wajajen da suka iya fashewa 'yan kaɗan ne, ragowar sun dai iyakacin kumburin da za su yi, to amma kuma a ƙarshe ba su fashe ba. Ka samu mutum guda ɗaya wanda ka ɗaga darajarsa tun daga farko har ya zuwa matakin ƙarin ƙarfin jini na farko. Kana da ragowar mutane guda tara. Muryar system ɗin ce take ta maimaituwa a cikin ƙwaƙwalwar Ahmad. Ya samu mutum ɗaya kuma saura mutum tara. Nan da nan Ahmad ya fuskanci cewa wannan wani sharaɗi ne da system ɗin ya sa masa. Idan ya cika wannan sharaɗi, tabbas wata kyauta ce zai samu. Kyautar nan za ta iya yiwuwa mataki na gaba system ɗin zai bari ya fara samar da maganin nukansa. Za kuma ta iya yiwuwa wata ma fasaha ce system ɗin zai bashi, ko kuma wani sabon maganin. Ko ma dai ta wace fuska ce, tabbas kyautar system ɗin babbar kyauta ce. Murmushi ne kawai ya zo kan fuskar Ahmad. Nan da nan tunanin A'i ya faɗo masa. Aiko kamar ta san tunanin da yake a lokacin ya ji direban da yake gadin ɗakin da suke ciki ya fara neman iso cewa ga A'i nan ta zo. Kai tsaye Ahmad ya bayar da izinin ta shigo. Tana shigowa ta bayyana masa cewa ta fi kai kaso mafi ƙololuwa da za ta iya kaiwa, kuma a halin yanzu ko da ta haɗiye maganin na ƙarin ƙarfin ƙashi ba ta jin wani canji a jikinta. Da farko Ahmad ya yi tunanin ita ma A'i ta kai iyaka abin da za ta iya, kuma tana buƙatar ya taimaka mata kamar yadda yanzu ya taimaki Nusi da yadda ya taimaki kansa a baya. To amma kuma a daƙiƙa ta gaba bakinsa buɗewa, domin dai system ɗin yana bayyana masa cewa fa A'i da take gabansa ta kai kaso 100 na ƙarin ƙarfin ƙashinta, duk da cewa 99 yake gani, to amma dai system ɗin haka yake nuna masa. Dole ne ya cika da mamaki, kuma ya ɗauki daƙiƙu da dama bai iya rufe bakin nasa ba. A ƙarshe dai kawai girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. A'in wadda bata fahimci dalilin da ya sa ya buɗe baki yake kuma girgiza kai ba, So take ta tambaya me yasa, to amma dai ita ma daga ƙarshe bata tambaya ba. Nusi da take gefe kawai cije haƙora take. Bayan ɗan lokaci da ta ɗaga hannunta wanda yake ta kumbura, tana kallon hannun ba tare da ta ce komai ba, amma kuma ta gefen ido A'i take kallo, kamar tana so ta nuna A'in cewa fa ta wuce ta. Sai dai kuma Ahmad yana da cikakken masaniyar cewa ba jimawa A'in za ta zo ta ƙara wuce ta. Ya ƙara girgiza kai kafin da ya ajiye zuciya ya kuma nuna wa A'i waje, ita ma ta je ta zauna ta tanƙwashe ƙafa. Mu haɗu a karatu na gaba.